Aminu Boza da ake zargi da hannu dumu-dumu wajen kashe Sarkin Gobir ya yi martani. Ɗan marigayin ne da aka yi garkuwa tare da shi ya bayyana cewa 'yan bindigan sun shaida musu cewa Aminu Boza shi ne ya ba da kwangilar a sace sarkin. Yaron ya bayyana cewa 'yan bindigan sun faɗa musu miliyan 5 Honorable ɗin ya ba su domin aikata wannan aika-aika. Amma a tattaunawarsa da Nasiru Adam El-Hikaya, Aminun ya ce babu ƙanshin gaskiya a wannan lamari, hasali ma shi babban kwamanda ne wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Ga abin da yake cewa.
Alhaji Aminu, a sai kana nan dai tukuna, ban na ɗauka da ƙyar na same ka.
Wallahi ina nan.
Dan marigayi Sarkin Gobir ya ambaci sunanka a cikin wannan al'amarin. Shine nake ganin ya kamata na buga ma na ji me ke faruwa ne.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, kaga ai kai kamata ma a ce mun yi magana da kai. Hello?
Eh, Alhaji Aminu, ina ji sosai.
Tuna ka san kai ka san gwagwarmayar da mun kai ta yi tare da bandits ɗin ga wanda har abubuwan suka faru duk lokacin muna ta ina ta neman ka muna magana da kai. Wanda tun ga lokacin nan bandits ɗin nan ma sun yi ta neman rayuwa ta, Allah ya kare. Wanda dukansu suna ganin wajen su uku shugabannin nan babu wanda bai kira ni ta waya ba ya ce zai kashe ni. Amma dai Allah ya kaddare babu abin da ya samu gare ni. Wanda akwai wata rana ma zan je in ɗauko mama na ba ta da lahiya a Sabon Birni. Ta yi gwada Gobe ya kira ni ya bani waya muka yi magana da shi shugaban bandits ɗin nan na cewa sun shirya za su kashe ni.
Alhaji Aminu, waye kace ya kira ka?
Sha'ibu Gwanda Gobir. Ya kira ni gidan shi ya bani bandits da waya. Muka yi magana ya ce ya yi niyyar kashe ni, amma dai ya kira Sha'ibu ya gaya mishi saboda haka in daina criticizing ɗinsu, in daina nuna, in daina neman a kashe su. Saboda daga yau in daina maganganun da nake da rediyo da maganganun da nake yi da kuma wasu wajen jami'an tsaron da nake Abuja da ina in daina. Idan ba haka ba daga yanzu sun bani wannan na ƙarshe za su kashe ni. Na biyu kuma alhamdulillahi an nemi a yi sasanci da wayannan bandits din, ni an mutum wanda bai yarda a yi sasanci tare da su ba. Wanda an je gurin sasancin nan ni na ce ba zan zo ba. Wanda suka je gurin sasancin nan suka ba su saƙo na cewa su gaya min, su gaya ma Aminu Bozan nan wallahi tallahi za su kashe shi. Wanda lokacin da suka yi wannan maganan ma lokacin nan ne hira da yan BBC da Voice of America. Na tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ya kamata a ce ta kawar da bandits ɗin nan. Tuji dai an san inda yake, an san inda yake zanne. Tuji yana zanne a Fakai, daga Fakai zuwa Shinkafi duka bai wuci kilomita 3 ba. Ilu yana zanne a Sububu, wanda duka mutanen nan an san inda suke, ya kamata a ce a kawar mana da su. Wanda na faɗa ma 'yan jarida muna da
Eh, Alhaji Aminu, Aminu Boza wa yake zaune a Sububu?
Halilu, Halilu.
Eh, yawwa, to ina ji.
Ka gane? Wanda 'yan kadi masu jammu baki suna zanne a Gangara ne. Wanda na ne gwamnatin tarayya ta taimaka ma talakawa musamman na Gobir da Isa, wanda ta kawar mana da 'yan bandits ɗin nan. Na biyu kuma akwai kayan da ya kamata a yaƙe su. Wanda na faɗa ma 'yan jarida cewa muna da mutum ɗari sama da 151 ga hannun bandits daga Tsamaye zuwa Sabon Birni. In haɗi da Sarkin Gobir ga lokacin da ni wannan magana. Lokacin da ni magana da 'yan jarida, Sarkin Gobir ya kwana 14 a hannunsu. Na cewa a taimaka kada abin al'umma mata ƙare. Kuma na gaya ma 'yan jarida mun yi asarar gona sama da hekta 20,000. Na gaya ma 'yan jarida kashi 92 na arzikin Gobir ya ƙare babu shi. Saboda haka a taimaka a hana kamuna wayannan bandits ɗin. Bayan mai wannan fira, mutanen da suka zo gurin Halilu Sububu wajen sasanci suka gaya mishi cewa a gaya ma Aminu Boza za su kai ƙarshen rayuwata in ni ban kai ƙarshen rayuwarsu ba. Haka zo aka gaya mai wannan magana, ne ce Allah ya fi su. Wannan magana duk ba ya sati biyu da yanta ba. To kaga yau ko da bandits ya faɗi cewa na bashi miliyan 5 ya yi wani abu, kaga ni ba zan yi mamaki ba. Saboda ni duk mutumin da ke faɗa da ta'addanci to sai ta'addanci na ya faɗa da shi, ni na san da wannan wallahi. Na sani an nemi rayuwa ta ɗai, an nema biyu, an nema uku, amma Allah ya kare ni kuma na san har yanzu nan Allah zai ci gaba da kare ni. Yanzu nan yau yau ɗin nan maganar nake da kai an shiga garin Tsamaye an kashe wasu mutane, an ɗauki wasu mutane. Jiya an shiga cikin garin 'yan Faruna an ɗauki mutum 22, yanzu haka suna can a hannunsu. An shiga garin gagarin shi ma an ɗauki mutum 11. Cikin kwana 3 an ɗauki mutum 41.
Idan ka haɗa mutum 151 ga mutum 41, muna da mutum 153 hannun bandits yau ɗin ga magana da nake maka yau Alhamis. To kaga in ka duba wannan bala'in ya yi mana yawa. Saboda haka ni wannan magana cewa wai na ba su miliyan 5 su yi ni, wallahi bai dame ni ba. Na san cewa a mutumin da ka shirya faɗa da shi, shi ma zai shirya faɗa da kai.
Aminu Boza, Aminu Boza, abinda yanzu ƙasa ta ɗauka gaba ɗaya cewa tunda abun ya fito ne daga shi wannan yaro da ya fito daga hannunsu ya faɗi wannan magana cikin wani faifan bidiyo da aka gani. Kai ya za ka yi ka kare kanka cewa baka da hannu na nesa ko kusa cikin wannan al'amari?
Already Allah ya kare ni. Ɗaya da shekara 13 ina faɗa da nan. Kafafen watsa labarai na duniya ya san Honorable Aminu Boza yana faɗa da bandits ɗin nan. Na yi faɗa da gwamnatin da ta wuce saboda rashin taɓukas da harkar banditry ɗin nan namu. Alhamdulillahi, duk mai hankali, duk mai saurare yau ko maƙiyan Aminu Boza ya san cewa Aminu Boza na faɗa da bandits, Aminu Boza bai ƙamnar bandits, Aminu Boza bai ƙamnar sasanci da bandits. Waccan gwamnati na faɗa musu ni ba ni cikin sasanci da bandits. Yanzu ba da na sasanci ya hito, na faɗa cewa ba ni cikin sasanci da bandits saboda ba su da imani. Don mutum iya zuwa a masallaci ya zina da 'ya'yan mutane, mutumin da ke samun mota wuta da mutum 40 cikin su mutu, mutum da ke zuwa ga gari ya ƙona gari ya kashe mutanen da a cikin garin nan, ba shi da imanin da za a zo a ci a yi sasanci da shi. A magana kariya kaina ma bai kai na in kare kaina ba, saboda an san kowa ya san cewa ba da ni da wannan mutanen babu jituwa, babu sasanci, babu mutunci, babu ƙauna. Saboda haka
Aminu Boza, abinda ya kamata tun da ka saba hira, mutane suna jin abubuwan da kake faɗa. Wato ma'ana wani tsakani da Allah baka da hannu cikin wannan al'amari da sunan kai fitowa ciki.
Wato abin da nake so in faɗa maka, wato shi maganan ma wai ko kusanci da hannu, ai ko ga magana da sun kai na cewa Aminu Boza ya ba da miliyan 5 a kama sarki. Kaga kowannan maganan ma ba maganar saurari ba ce. Na biyu kuma duk bani da ka sani, wallahi billahi la ilaha illa ko guda ban sani ba cikin su da hannuna, in ka cire Halilu Sububu wanda lokacin da aka yi shiri, lokacin da aka yi sasanci, lokacin Aminu Waziri, lokacin da aka neman sasancin nan, wannan na gan shi. Amma dukkan bandar nan babu wanda na sani da idona, babu wanda na gani, kuma babu wanda na haƙa na in gani, kuma babu wanda na faɗa shi. Kuma shi in na ba da kuɗi da wace waya ni waya da su, ko kuma ina na gansu na ba su miliyan 5, ko kuma shi bandi za ka ba miliyan 5 ka ce ta ya kama wani, ka gane? Saboda haka kaga ita magana ta hankali da magana hankali ka ɗauka, kaga wannan magana ta banza ce, wannan magana ƙage ne, kuma wannan magana wannan ba ya kare mini ƙwarin gwiwa, kamar na gaya maka ba zai rage mini ƙwarin gwiwa na faɗa da wannan 'yan ta'adda ba insha Allah. Kuma da yardar Allah za mu ga ƙarshen su. Idan wata gwamnati ba ta ga ƙarshen su ba, za a kawo gwamnati za ta yaƙe su, kuma insha Allah a ƙarshen, saboda zalunci ba ya ɗorewa.
Me za ka ce kan marigayi shi a sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa?
Abin da ce akan sarkin Gobir Muhammadu Isa Bawa, Allah ya ji ƙanshi. Ko da ya ɗauki wani laifi ne, ko da ya ɗauki zunubi ne, to wannan zunubin zai koma ga wayancan wasu suka kashe shi ba tare da haƙƙin shi ba. Saboda haka sarkin Gobir ya yi shahada. Na biyu, su kuma wannan banda da ke yi zalunci ba zai taɓa ɗorewa ba wallahi. Kuma ina ƙara faɗa ma mutane, ina ƙara faɗa ma duniya, wannan abu ba zai rage ma Aminu ƙarfin gwiwa na faɗa da bandits ba. Kuma ina ƙara faɗa ma duniya cewa Aminu Boza ba shi cikin sasanci kowane iri na sasantawa a je a zanna a yi sasanci da bandits, ni ba ni ciki ne, har gobe ba ni ciki ne. Idan yau bandits za su tare ni su kashe ni, wannan na sai insha Allah ni kaina na yi shahada, amma ba ni cikin kowane sasanci da bandits insha Allah. Kuma kowane irin kage, kowane irin yarhe, ko dan siyasa ko dan bandits, ko wane ne zai yi, kaga ita ne kariya na wurin Allah, kuma Allah ya san ban yi ba, kuma Allah ya san ba ni da niyyar yi.